Malam, don Allah ina kake gabatar da karatu bayan azumi? Allah ƙara lafiya da nisan kwana.
Muna yin karatu a nan masallacin ranar Asabar, wannan masallaci na Abdullatif Adegbite Juma'at Mosque, wannan masallaci na Muslim Student Society da ke nan Gwarinpa. Duk ranar Asabar muna yin littafi na Muqaddama fi Usul Tafsir na Shehin Malami Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taymiyya. Kan nan kuma akwai ranar Alhamis, shi kuma muna yin karatu a masallaci na Darussalam inda yake Wuse 2, wanda muna karatu na Muwaɗɗa na Imam Malik wanda muke karanta a gurin insha Allah. Kan nan kuma bayan wannan akwai Esteem Nursery and Primary School da ke Zone 4, shi kuma duk ranar Juma'a tsakanin magariba zuwa isha, to shi ma kuma muna yin tafsiri na Alkur'ani a gurin. To kan nan kuma akwai masallaci na Malam Hudu wanda yake Zone 6 Diredawa Street, duk ranar Laraba, to shi ma muna yin karatu a gurin, shi ma na tafsirin Alkur'ani. To sannan kuma duk ranar Litinin kuma a masallaci da yake Zone 2, shine masallacin da yake Zone 2, to shi ma kuma muna yin karatu a cikin littafin na Riyadus Salihin insha Allah tabaraka wa ta'ala. To waɗannan su ne guraren da muke yin karatu bayan azumi insha Allah.
Alhamdulillah. Ya ce salamu alaikum malam, mutum ne yake bai wa wanda ba musulmi kuɗi ko ya dafa abinci ya raba mutane sadaka, menene hukuncin wannan?
Babu laifi, akalla shi ma ya koya masa yadda ake dafa, yadda ake yin sadaka, ya kuma koya masa alheri. Amma min babul aula gaskiya da a ce musulmi zai bawa ya fi alheri, amma shari'a bata haramta ya ba wanda ba musulmi bai dafa abinci, bata haramta ba. Akalla kaga zai iya koya masa addini kuma ya fahimci yadda musuluncin yake. Amma gaskiya an so ya ɗauka ya ba mai musulmi, sai dai kuma idan shi musulmin ya ƙi tsaya ya koyi yadda ake dafa abinci, shi garo garo yake yi, kuma ana ci kowa kuma complaining yake saboda ba daɗi. An gane me nake nufi? To kuma kana so ka ba mutane abu mai daɗi, kuma sai kasance wancan da ba musulmi ba shi kuma ya iya abinci ingantacce, wannan musulmi kuma sun ƙi tsaya su je su koya. To kana so kuma ka ba mutane abinci mai daɗi, ba za ka zo ka ce a saboda haka ba bari ka je ka ba wa'annan su yi wa mutane mai garau garau. In an buɗe cikin abincin sai a samu ana kyamata ana yarwa, to sai a je a ba wancan, su kuma musulma a ci gaba da karantar da su har sai sun iya. Wannan ba laifi ba ne insha Allah.
Ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce malam, mutum ne ya ce malam, sallar da ba farilla ba ana mata kabili ko ba'adi?
Wasu malamai suka ce ana yi mata in dai sunanta sallah ko ba farilla ba ce, in dai aka yi kuskure to za a yi mata kabali kuma za a yi mata ba'adiyya in dai rafkanuwa kai a cikinta. Dan rafkanuwa wani abu ne da yake ma'arufi sananne. Rafkanuwa ga abin da ya kamata kai kuma sai ka waye gari kai wani abu ko ka rage wani abu a cikinta. Wasu malamai suka ce za a yi mata kabali da ba'adi insha Allah.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, na yi sallah amma na manta ban yi kabbarar harama ba, zan yi kabili ko ba'adi?
Baka da sallah. Idan ka yi sallah sai ka manta ba kai kabbara mai harama ba, za ka sake sallar gabaki ɗaya don ba baka ma fara sallah ba. Ita miftahu sala at-tuhur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim, kamar inda ya tabbata cikin hadisi na Abu Dawuda da kuma wasu hadisi na Imam Shafi'i da ya kawo cikin al'ummu ɗinsa. Abinda ake fara sallama da shi kuma wanda shi ke sa kake harama ka shiga cikin sallah kenan, shine kai kabbara harama. Idan baka yi ta ba, baka ma fara sallah ba. Idan ka fara sallah har ka idar baka yi ba, sai dai malamai suna cewa idan wajen ka ƙulla raka'a ɗaya to kuma sai ka tuna wajen ɗagowa daga mai ruku'u sai kai kabbara da bayan ka ɗago daga ruku'u da niyyar kayi mai wato kabbara harama, to shikenan kamar ka fara sallah daga gurin. To wancan kuma da ka fara ta zama babu ita. Amma min babul aula dai kawai in ka idar da sallah kuma aka waye gari kuma baka yi kabbara harama ba, sallah kan baka da ita, sai ka sake sabuwa. Ko da ko liman kake bi, ba ana nufin wai kai mai liman ba, ko liman kake bi sai zan ba kai kabbara mai harama ba. In ka samu liman a cikin ruku'u, to in zaka tafi ruku'u nan ne malamai suka samu saɓani. Wasu suna kallon in kai kabbara zuwa ruku'u amma da niyyar kabbara mai harama ce ta isan maka, ba sai kai kabbara harama ba Allahu akbar kuma kai kabbara tafiya ruku'u. Za ka iya kabbara Allahu akbar ka tafi da ruku'u da ita gaba ɗaya, in dai ka yi niyyar wannan kabbara ce ta harama to ka shiga cikin sallah.
Wasu kuma suna kallon duk da aka sai ka tsaya ka yi kabbara kan nan kuma ƙara ruku'u, ita ma kai mata mai kabbara, wallahu a'lam.
Assalamu alaikum. Wani ya ce, malam, na auri mace mai sunan mahaifiyata, ina kiranta da mamana. Aka ce in na ƙara kiranta mamana aure na ya lalace. Me ingancin wannan magana?
Babu wata kalma irin wa'annan da take lalata aure, balle kuma mama na kalmar soyayya ce kake faɗa, kana jin nauyin ka kira sunan me mahaifiyarka, wannan bai zan laifi ba dan kana kiranta momi, kuma dai kai dai ka san ba kana nufin mamanka ba ce, dan mamanka daban ita kuma sunanta daban, ba ka iya kiran sunan da ya saboda girmamawa. Wannan ma zai taimaka ba za ka zage ta ba, saboda in za ka zage ta sai ka tuna, in za ka dake ta shi ma sai ka tuna. Abin da yake wa auren mutum illa shi ma ba rusa aure yake ba, shine idan ka yi zahari ka zo ka ce ke anti alayya ka zahari ummi, ko kuma in na sadu da ke kamar na sadu da mahaifiyata ne, wannan shine muke kira zahari. To in ka faɗi wannan kalmar to kuma shi kenan baka saka zo gurinta ba, sai ka ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Shine idan kai nufin dawowa to za ka yanta baiwa ne, idan babu baiwa to za ka yi min qabla ayyata masa, kafin ka taɓa ta sai ka yanta baiwa. To na biyu, in ka baka da baiwa to za ka yi azumi na kwana 60 a jere, ina fata an fahimta, kafin ka dawo kanta, shi ma min qabla ayyata masa. Idan kuma wannan shi ma ya gagara, kaga ba za ka iya azumin ba saboda rauninka da sauran, ko kuma jikinka bai da ƙarfin ɗaukar azumin, ko kuma wani abin da ya kama da haka, to fa'ida amu 60 miskina, sai ka ci da miskine 60. To shi kuma Ibnu Hazm yake faɗa cikin Muhalla, ya ce a wannan gabar ba a ce min qabla ayyata masa ba, da haka idan ya zama cewar miskini zaka ciyar, to shi kuma ba sai ka wato ciyar ba kafin ka sadu da ita, za ka iya saduwa da ita daga baya ka ci da miskine, wallahu a'lam. Dan ya ce ma kana rabbuka nasiya. Wannan ne kadai in kai zahari, to shi ma kaga auren ka ai ba lalacewa ba, ya yi hangin indime balance ne, ya shiga wani irin yanayi na Allah ya sauke. Kai kuma ka daina faɗin waɗannan kalmomi, dan mafiya akasarin mutane bakin su shi yake rusa musu auren su. Ka ji mutum haka kawai yana zaune ya ce wallahi in kika fita kika bar gidan na bakin auren ki, to ai ita mace a ka'idarta in dai ka ce in ta yi kaza sai kaza faru sai ta yi. Da aka shita duk mutumin da ya rugo gurin mu ya ce wallahi na ce da matata in ta fita sai an yi kaza, ce to wallahi sai ta fita. Ai ta mace haka take. Shi yasa lallaba ta ake, a rufe ta, a hana ta yin wasu abubuwa, a dinka yi mata wasu abubuwa kamar karamar yarinya. Wannan shine rayuwar mace ai. Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, mahaifiyata ce ta rasu ta bar mana gado na miliyan 200, masu gadon kuma namiji ɗaya mace biyu, amma da babana da namiji guda sun ci gadon, yaya za a yi?
Da baban wa?
Babansa da wani.
Ah, kuma sai ya ce mahaifiyar ta ban musu gado kuma babansa? Ban gane baban nashi ba, ina ganin sai ya fito da abin. Ko shi an haife shi ne a wani gida, ba ma aka haife shi a wani gida, to kuma sai ta taro da shi a matsayin mai agola. Kama in dai shi ne ya haife shi, ko kuma a'a lokacin da mahaifiyar ta rasu da baban da maman ba sa ne tare, nan da shi uban ba zai ci gado ba, ko kuma a'a ya yarda kafin ta bar me, kafin ta rasu. Amma in ba haka ba ai baban na da gado ai. Wannan kashi 1 bisa 6 ɗin sai ya ci cikin gado. Kuma tun da gashi kuna da namiji ɗaya mata biyu ko kamar da ya faɗa, to abin da ya rage na dukiyar kuma za a raba shi ya zama an raba shi kashi huɗu kenan. Ita su matan sai su ɗauki kashi guda guda, shi kuma sai ɗauki kashi nawa? Biyu. To shi kuma baban zai ɗauki kashi nawa? Ɗaya bisa nawa? Shida na dukiyar da aka bari. Tunda ma abin ya haƙuri ba kashi 1 bisa 6 ba, a zai ɗauki kashi ɗaya bisa nawa? Bisa huɗu, 1 over 4. Allah ku gyara, na ɗauka ma abin nan ɗa ne ya mutu, hankali na abin nan. Zai ɗauki 1 over 4, kashi ɗaya bisa huɗu, tunda shi ne mijinta. Idan mace ta mutu to wancan zai ɗauki kashi ɗaya bisa huɗu ne, 1 over 4. Shi baban shi ne zai ɗauki total wealth ɗin da aka bari na estate ɗin, zai ɗauki 1 over 4. To ita kuma wa'annan yaran, to su kuma tun da namiji ɗaya ne mata guda biyu, to kuma za a raba dukiyar kashi huɗu, sai a ba shi namiji rabin dukiyar, su kuma sai a ba su rabi-rabi na wannan kashi guda guda nata. Wannan shine da za a yi raban gadon. To kuma bayan an yi wannan raban sai ka ci babanka ya cinye kuɗi, to me kake so babanka yi?
Da ya cinye kuɗin to sai aka yi me? Sai aka raba gadon, sai baban da aka cinye kuɗin, to sai me? Eh, me za a yi to? Malamai muna rena iyaye ne wallahi. Rena iyaye muke, mu daina rena iyaye ba. An gane me nake nufi? Sunansa babanka. Kuma dole mu yarda sunansa babanka. In za ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. An gane me nake nufi? Shi ma so mun taɓi ne kawai, amma dai to me kai me abin da ka san me ka san ya kai karayu, kuma ka san me hikimar da ka kawai ka gode wa Allah, ka fita ka je ka nemi arzikin ka malam. Kuma kuɗin ma nawa ma? 200 malam, 200,000 yanzu in a Abuja ce ai bata isa kuɗin da ake buɗe baki ba. An gane me nake nufi? To kuma ku nawa a kanta, nawa nawa za a raba? Kuma dan baban ya cinye, Allah ya masa albarka shi baban. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam dan Allah menene hukuncin karanta Qur'ani babu alwala? Allah mai da malam gida lafiya.
Babu laifi a karanta Qur'ani babu alwala, amma ya fi alheri za a karanta Qur'ani a yi alwala. Inda hali ma a yi alwala, a yi wanka, a caɓa ado. Imam Malik baya karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai cikin ado da caɓa ado, ya yi alwala, ya wanka, ya tsona, ya fito, dan zai karanta hadisan manzon Allah. To shi ma Qur'ani na buƙatar haka. Amma dan ka karanta Qur'ani babu alwala, wannan babu laifi. Manzon Allah yana ambatan Allah akan duk yanayin da ya samu kansa a ciki. Insha Allah babu laifin Allah ya yi.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam dan Allah shin tuba ana yin shi sau uku ne ko kuma sau ɗaya ne bai wadatar?
A to me kawo magana tuba sau uku? Ka face ka tuba, kuma me kawo magana sau uku? Shi ne ka daina yi ba shi kenan ba. Ai zama shi tuba sau ɗaya ne ake yi kawai. In ka tuba ka tuba, in kuma shaiɗan ne kuma zuwa ya rinjaye ka, sai ka kuma tuba. Haka zai ta rinjaye kana tuba. Amma in dai tuban da kai da gaske ne, zai ɗauki lokaci ba ƙara aikata laifin ba. Domin me ake kira tuba? Na farko dai kana nadamar aiki. Yanzu kamar kai a ce kai kaza, kuma wallahi ka ji a zuciyarka ba za a ƙara aikata ba. Ba nan zaka zo ka ce ba za a ƙara shiga gidan mutum ba, kaga ba haramun ne ka masa misali, kai ba ruwanka da shi, ba ƙara wani magana ba, sai ku shekaru 10 ka masa magana ba, ko baya faruwa? Shi wallahi na rantse ba zan ƙara wani magana ba. To shi ba tuba kamar na rantse ba zan ƙara aikata wannan aikin ba ne, kuma ka kasa. An gane? To shi kuma idan ka kasa din kuma sai shaɗan ya rinjaye ka, sai ka ƙara tuba. Ai shi ya wuce sau uku, kawai za a yi ta yi ne. Amma me ya kawo ka tuba a koma? An ce tubu ila lahi tawbatan me nasuha. An fi so in kai tuba guda ɗayan na a wuce, baka ƙara maimaita wannan aikin. Allah ya sa mu gani.
Wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce malam ta ya zan ba da zakka ban da aiki?
A ta aka samu kuɗi baka da aiki? Ka ce ta za ka ba da zakka baka da aiki? Ta yaya ka samu kuɗin baka da aikin yi? Kaga kai ma ya kamata a tuhume ka. An gane me nake nufi? Wato in dai dukiyar da kake da ita ta kai munzalin me zakka, kuma ni ba san da ka same ta ba tunda ka ce baka da aiki, sai dai ko in gadon ta kai. In ka gada ne to shi ke na san baka da aiki amma ka gaji kuɗi. To shi kuma wannan kuɗin in ya kai lokacin zakka za a fidda ma zakka. Shi yasa aka ce idan dukiyar maraya tana hannunka, manzala ke cewa a dinka ijara da ita, ana kasuwanci da ita, saboda me? Kada zakka ta cinye ta. Kenan in dai kuɗin na aje ko sai an fidda mata zakka. Da aka ita zakka babu ruwanta da kana aiki ko ba ta aiki, ka aiki tana kan wannan dukiyar. Shi yasa dukiyar mahaukaci mana fidda mata zakka. Dukiyar yaro ɗan ƙarami ɗan jariri ana fidda mata zakka. Babu wani dukiyar da ba a fidda mata zakka in dai mallaka ce. Sai dai idan dukiyar ta gwamnati ce, in tana hannun gwamnati ba a fidda mata zakka. An gane me nake nufi? Ita kuma sai dai a ɗauko a kawo gwamnati. In gwamnati tana da rabin dukiyar garin nan, to in dai kuɗin da gwamnati ne, shi kuma ba a fidda mata zakka. Domin dama ita zakka a can da ai gwamnati ake kawowa, ita kuma sai ta raba mai al'umma. Amma bayan wannan duk dukiya ana fidda mata zakka. Wallahu a'lam.
Nawa percentage ɗin zakka malam?
Ya danganta ga wani iri ne kake so ka yi. Idan dai noma kai, kamar yanzu damuna muke, sai kai noma, za ka fitar da kashi 1 bisa 10 na abin da ka noma, wa atu haqqahu yawma hasadihi. Idan kuma kai akai kai ban ruwa, aka dan samu abin da za a samu, za ka fitar da kashi 1 bisa 20. In da zakka ce ta kuɗi wanda na san ita kake magana a kai, to shi kuma za ka fitar da kashi 1 bisa 40 na abin da ka mallaka.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya gafarta malam. Shin malam Kiristoci Yahudawa ne ko mabiyansu?
Sunansu Kiristoci Nasara ne.
Majusawa.
Yahudawa su ma suna na a matsayinsu na Yahudawa. Da aka ba Yahude daban, ba Nasare shi ma ne daban. Ba Nasare su ne Kiristoci, Yahudawa su muke kira Jew kenan, ba wai ɗaya suke ba insha Allah.
Alhamdulillah.